Ba ni tambarin masu capacity. Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba, mazan fama ka fito, talakawa irin ka ai muke nema.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba, mazan fama. Ka fito, talakawa irin ka ai muke nema.
Bismillah Allahu huwallazi makagina.
Ga Yarima Jangwarzo.
Kai kake yi min kullum, gani yau da kokona.
Mai capacity ya zo.
Na fito a sake mun ƙara sai ta harshe na.
Ga Yarima Jangwarzo.
Farko kafin su ƙaraso, mun sa Ustaz Yusuf ya yi addu'a aka fara shigar da mutane. Already mutane na ciki, an fara duba su ko, amma yanzu still za mu sa Ustaz Yusuf ya muna taron da addu'a, sannan a ɗan tattauna abin da za a tauna kafin.
Sarkin malaman Shaba da kewaye, ka fara da gidanka.
Mun salati ga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Check one two.
Mun ƙara fatiha gaba ɗaya ɗaya da fatan yadda su zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Ya Allah, muna roƙonka nasara, nasara tana hannunka. Ya Allah, nasara tana hannunka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Barka da zuwa. Sannan muna so mu nuna mai wani abu daga unguwan Shaba. Unguwan Shaba, ga mu, ga iyayenmu, ga masu anguwanni, ga kowa da kowa, kuma suna godiya ga wannan abu da kai, kuma za ka ji a bakinsu insha Allah. Bari mu kira chairman na jam'iyya ya tofa wani abu, sannan mu je ga masu unguwanni, sannan shi ma shi mai gayya mai aiki shi ma ya ce wani abu game da wannan al'amari da za ke yi.
Kira ma ya ce wani abu.
Mai magana Muhammad Sanusi Umar, Chairman Shaba Ward APC. Muna ma iyayenmu barka da zuwa wannan wuri mai albarka, da shi ɗanku, ɗan uwanku, abokinku, Honorable Yarima Usman Shettima, ɗan angon Shaba ne, yana zama ne a CBN, yana nan Yarima Close, a nan gidan shi yake. Shi yana da ƙudurin takarar sanata na Zone B Central kenan. Muna da local government guda bakwai. So amma me da ya zo da ya tunani cewa dama ce yana al'amuran nan a ɓoye. Muka ce to, tunda ana harkar siyasa ne, duk da kana dan Allah, za mu zo mutane sun cewa kana wannan abu, saboda su ma irin masu irin hali irin naka su ma su kawo wannan al'amuran. So ita shi in zai fara, zai fara da gidansa ne. Yana da ward guda 81 a Kaduna Central. Ya ce zai fara da gidansa tukunna kafin duk wani abu za yi. To muna maka godiya, iyayenmu mata da maza da masu unguwanninmu duka suna maka barka da wannan abun. Allah ya biya bukatunka na alheri. Muna fatan yadda ka zo lafiya nan da mutane da mu 'yan anguwa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Shi kuma bayan wannan abun da ya sa, the main target ɗin shi shine gwamna. Duk wani abu zai fara zai yi, isa poster shi ko ina kuka gani, ga shi ga gwamna, ga shi ga gwamna. So kuma wannan abun shi ma gwamna ya sa wa wannan abun albarka. In Allah ya yarda shi ma zai dawo yau daga umara. Muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira sarkin unguwan Shaba shi ma ya ce wani abu.
Wakilin hakimi mai girma Mallawa ɗiban fari jinin Alu. A gaskiya ka ɗan sarkin Zazzau, magajin sarkin Zazzau, ga
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Irin su Shatima Yarima, irin su ake nema a gansu a jagoranci, saboda alhamdulillah tun kafin ya fito neman wani abu ana ganin shi a cikin al'umma, ana ganin abubuwan alherin da yake wurin da jama'a ke taruwa, wurin asibiti, wurin da jama'a ke neman matausaya. Allah ya saka mashi alheri. Muna fata jama'a za ku taimaka ku ba da goyon baya a tafiyan da yake. Allah ya sa albarka. Wannan abu da ya zo mana shi kuma muna godiya, muna sa albarka. Allah kuma ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara mashi ci gaba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Yarima, muna maka barka da zuwa. Roƙonmu dai da za mu yi nan unguwan Shaba, muna da matasa masu ji ne ba marasa ji ba. Saboda yanzu a unguwan Shaba in ka duba, wallahi muna da graduate sun fi 50 ko 100 ba. Amma tun da muke aka fara siyasa nan ban taɓa ji an ci unguwan Shaba yau an ba wani yaro appointment. In kuma akwai wanda ya bada ya faɗa ji. So don Allah taimakon da nake so kai mana, abin da ya fara yi mana yaranmu, in an zo abin da muke neman muke bara a kai kenan. Don Allah da Annabi, yaranmu masu ji ne ba masu rashin ji ba ne. Kuma duk gasu nan duk karatu ne daidai gwargwado, wallahi Allah ya sa sun yi. Allah ya baka nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Muna ma takara Shatima Yarima barka da zuwa wannan unguwa ta Shaba, duk da yake kai dan gida ne. Shaba Ward 1 kenan. Kuma ka fara daga nan. Muna fata wannan number 1 din za ka kasance da shi ranar zaɓe, insha Allah. Da wannan abin da ka fara ka yi a nan, mutane su fahimci yanayin lafiyar jikinsu, in suna kuma da rashin lafiya a jiki, ka ɗauki nauyin magani. Allah saka da alheri.
Zan yabo gurin zaki jijjige icen ƙirya bai fito da wasa ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba mazan fama. Ka fito talakawa irin ka ai muke nema.
Rabbu ƙara ninka salati gurin masoyinka.
Ga Yarima Jangwarzo.
Alihi sahabbai a saka ciki a ninninka.
Mai capacity ya zo.
Duka wanda ya bufa hanyar su ba shi yin kuka.
Ga Yarima Jangwarzo.
Rabbi ƙara ƙaunarsa a zuciyar zamo babba ba faɗan ƙarami ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Usman Shatima mai son takara ta kujerar sanata Kaduna Central ba bako ba ne. Mutum ne jajirtacce wanda duk wani wanda ya san irin gwagwarmaya da aka yi a Najeriya shekara 20 baya, matashi ne wanda shi abin da ya saba ya sa gaba kenan. Shi gurin shi shine matasa su samu abin yi. Shi gurin shi shine a zauna lafiya a Najeriya. Bai ƙi ba, mutum ne mai arziki, amma zaman lafiyar Najeriya ya fi mai kwanciyar hankali. Kuma wannan aiki da kuka an yi ba yau aka fara shi ba, an daɗe ana yin shi. To ana yi da dukiya. Ina Allah ya ba da dama aka zama sanata, za a ɗauki kuɗinku a yi maku abin da ya dace a lokacin da ya dace, 'ya'yanku su samu aiki, matanku su samu sana'a. Ambassador Yarima Shettima shi mutum ne wanda in Allah da ba za ku yi da na sanin tura shi ba. Saboda haka abin da ya kamata mu dage shi ne addu'o'i ga Rabbul Alamina ya ba mu nasara. Allah Ubangiji ya mu wannan taro albarka, Allah ya sa tashi lafiya.
Hakim ɗan anguwan Shaba ne, a Kano Road yake, shi ma za mu kira shi, shine a matsayin spokesperson, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi a matsayin shi na ɗan unguwan Shaba da yake cikin movement ɗin nan.
على النبي الكريم. An riga an faɗi ba abin da nake son faɗa, amma abin da zan faɗa shi ne Allah ya sa muna raye zuwa lokacin zabe kuma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Magabata da suke nan zaune da 'yan uwana mata, assalamu alaikum. Kusan duk abin da zan faɗi an riga an faɗi, amma to sunana Aisha Kabir.
Position.
Women leader ta Capacity Movement. Abin da ya sa na miƙe, kusan abin da zan faɗi an riga an faɗi, amma aka ce daga inda ake gane jajirtaccen mutum, mutum mai amana, daga gida ake ganewa. Kuma alhamdulillah muna cikin godiyar Ubangiji. Ba mun tsaya nan a gaban ku ba ne don mu gaya muku abin da ke cikin ranmu ko kuma abin da muke so. A'a, mun tsaya ne mu gaya muku gaskiya tsakaninmu da Allah. Wannan bawan Allah da yake gaban ku yau, wallahi mutum ne jajirtacce kuma mai son al'ummarsa. Kuma ɗaya daga cikin abin da zai sa ku yarda da abin da muka faɗi yau, gashi a unguwar shi inda yake alfahari da shi, unguwar Shaba. Muna roƙon ku arziki da ku tsaya ku taya mu da addu'a da goyon baya, musamman iyayenmu mata da in suka yi sallah asuba ba sa tashi, suna nan zaune suna ma 'ya'yansu addu'a. To ku sa wannan bawan Allah a cikin addu'o'inku. Ubangiji abin da ake nema Allah ya bayar, kuma Allah ya ƙara sa zukata zuciyar shi ta ƙara natsuwa da abin da zai za a zaɓe shi a kai. Allah ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninmu. Ina muku fatan alkhairi mata, Allah ya mai da ku gida lafiya. Abin da ya sa na maigo kan gurin ku mata, ku ne 'yan uwana, kuma ku ke zaɓe, kuma in kuka ce za ku yi, ku za ku yi. Kun ga can ɓangaren.
Ka zo daidai ko ba ka nan na wakilce ka, wakilin watsa labarai. To yau ga ni ga Yarima ɗan sarki jikan sarki mai takalmin ƙarfe. Kowa ka taka ya taku, ka ba da kuɗi a masallaci ma mun gama sallah ka ce ga kuɗi san kira, matsiyata suka ƙwace kuɗin a hannun san kira, ban tafi da kuɗin ka gidana ba. Sai mai gamera tana zara idanu ce yau ba cin abinci. Shatima ya ba da kuɗi, Shehu Usmanu mai gaskiya, ko a Sokoto kaje ana alfahari da Usmanu Shehu, a nan Zaria muna alfahari da Usmanu Shehu. Shatima ka kai Shatima mai sunan mataimakin shugaban ƙasa mai ci a yanzu, a daɗe ana yi sai gaskiya, kirkeci mai wawan kora, dubu jiran mutum guda, tuntuɓin kashi mai ban haushi ba fasa kafa ba, amma an yi tsaki ya fi dubu. Daji ba a ma kyaure ko da mahaukacin kafinta, ruwa ba mai toshe ma hanya. Ranka ya daɗe, yanzu ba ni da mashin, mashin ya lallace, da ƙafa nake ta tafiya. Yanzu ga sha tsufa ta a'a. Kai jama'a, lokacin da kai kansila haka baka banna haka nan ba, sai ga buhun shinkafa, kansila da kyautan buhun shinkafa. Allah ya saka maka da alheri.
Yarima ya ce ka ba da account number ka, za a sama wani abu.
Allah ya ji kan mahaifa. Kaga ba mai ƙwace mun wancan a masallaci, muna gama sallah aka ƙwace, kana bayarwa sai suka ƙwace. Eh, a masallacin Salamatu sanda ka zo kai sallah. Allah shi karɓa, Allah ya biya niyyarka. Ido huɗu mai ban tsoro. To cikin dakatan nan ba mai cewa wani abu, ba mai cewa maganar sarauta ba nake yi.
Yawwa, to alhamdulillah, mun gode san kira, Allah sa albarka. To yanzu mai gayya mai aiki, Honorable Ambassador Yarima, bakin shi yanzu wannan al'amarin a anguwan Shaba, Shaba Ward 1, ward din da ta zama peaceful ward a tarihin Najeriya, ba a tarihin jihar Kaduna ba. Shaba muna alfahari da Shaba, muna alfahari da zaman lafiyar da ke anguwan Shaba. Yarima Shatima, Ambassador Yarima Shatima, Allah ya biya maka bukatunka na alheri.
Bismillahirrahmanirrahim. Dagaci, mai anguwa, sauran iyayenmu sarakuna da malamai. Party chairman ai nawa ne. Babban da nawa ne. Bari mu gaida iyaye. Yawa, ai tsari. Sai kuma iyayenmu mata gabaki ɗaya. Sai kuma shugabannin tafiya na wannan taro namu na yau, akwai Dr. Noja, akwai Dr. Barde, masu kula da lafiyarmu gabaki ɗaya, har da ni ba. Duk da yake yau ba ranar kamfen ba ne, kuma ba kamfen ya kamu ba, illa mun zo ne mu gaida iyaye kuma mu duba lafiyan wasu daga cikinmu, wanda yake abu ne wanda an saba yi, kuma da ƙarin kira ga goyon baya ga gwamnanmu, Senator Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna.
Dama ne ta samu, muka samu da za mu iya wani abu a kai. Damar shine ko ba komi, duk da yake ba lokacin kamfen ba ne, amma dole kuma mu yabi wanda ya dace a yabe shi, shine gwamnan jihar Kaduna, Gwamnan Uba Sani. Ya yi rawan gani, ya yi abin da ya kamata. Yau mun zauna lafiya ba tare da wani tsoro ba, mun zauna lafiya ba tare da muna shakkan wani abu na fannin tsaro ba. Wannan an samu mutum ne wanda yake da tsoron Allah kuma mai neman ci gaba ga al'ummarsa, kuma ya yi mun gani. So kira da zan yi shine a ci gaba da bashi goyon baya, ya ci gaba da yin wannan abu da ya kawo na alheri da yake yi. Magana na biyu shine ita gwamnati gabaki ɗaya abu biyu ne ko uku ake buƙata wurinta. Shine kuma abin da gwamnatin jihar Kaduna take yi ƙarƙashin Uba Sani. Na farko tsaro, na biyu kiwon lafiya, da magana kuma haɓaka ilimi na al'umma gabaki ɗaya. So wannan koyi muke daga abubuwan da yake. Ba ma gwamnati, amma ɗan abin da za mu iya yi mu tabbatar mun ba da gudunmawa za mu yi, shine muke. Kuma Allah da za mu zaga ko ina a Kaduna mu yi wayannan abubuwa. So ina ƙara godiya ga iyayena, shugabannina. Dalili ke kawo dalili, kuma komai sai Allah ya yi. Wayansu daga cikin ku taɓa ganin ba, amma yau gashi nan ina gaban ku. Ni ɗan Shaba ne, Shaba gidana ne. Ya tabbata kan mu haɗe ki gaba ki ɗaya. A ci gaba da ba da goyon baya ga wannan gwamnati na Uba Sani. Allah ya bata nasara. Saboda ita harkin gwamnati ba gwamnan ne kaɗai yake aiki ba, kowa sai ya ba da gudunmawarsa. Ba magana a ce a'a sai gwamna ya yi za a yi, a'a, kuma al'umma dole ku ba da gudunmawa saboda shi ma gwamna ya ji daɗin yin abin da ya kamata yi, a samu nasarori a kai. So ina gaida kowa, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa masu lafiya lafiya, wanda kuma ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Na gode.
Saboda haka ba zan taɓa mantawa da shi ba. Daga ni har ƙannena muna tare da shi. Kuma in Allah ya yarda, insha Allah muna roƙon Allah, Allah ya ba da nasara, Allah ya Ba abin da zan ce sai godiya.
Amin jakadiya.
Mai girma dagacin anguwan Shaba, masu girma masu anguwanni na unguwan Shaba, Honorable Speaker, mai girma kansilan unguwan Shanu, Allah ya sa dai kar kai ma ka fara birgima ka ce sai an zo a Badarawa Malali, kar ka fara birgima ka ce kai ma sai an zo ward ɗinka an maka abin da aka yi mana. So in an maka ma daga cikin jin daɗi ne. Team na Honorable Yarima Shettima, ɗan gwagwarmaya mai ƙwato haƙƙin talaka da aka danne a ko'ina. Ba zan yi magana a kan shi ba saboda ni da shi ban san yadda za a ce ba, saboda mai ɗan juma ne da ɗan jummai. A shekaran jiya waccan wata masoyiyar shi sai ta zo ta bani a bajan shi, Hajiya Hauwa Jalingo. Dan Allah na Annabi Baba Sidi, ina so wannan bawan Allah kai, sai na ce mata to bari ki gani, sai na nuna mata chat ɗinmu da shi. Ta ga a Murtala Square an je wani program, amma sai na ce ba ki ga yadda muka yi da shi ba. To maganan asibiti da aka kawo mana wannan gudunmawa, ina jin banda gwamnati da take ba mu irin wa'annan gudunmawa under basic health care, under KACHMA da wasu other activities da ake a cikin wannan anguwa mai albarka, wanda anguwa ce ta shi mai girma chairman na local government, wato Honorable Gombe Zion, Allah ya saka masa da alhairi. Ya yi ƙoƙari shi ma duk wani irin ƙoƙari da za a yi, musamman muna ƙare masa godiya tare da mai girma gwamna Dr. Malam Uba Sani da aka ba volunteers ɗinmu, an ba su aiki a cikin wannan asibiti kusan mutum guda shida a wannan asibiti. Mai girma Honorable Yarima Shettima, muna so tare da speaker a yi mana godiya wurin mai girma gwamna da irin wannan privilege da aka bamu a cikin wannan anguwa tare da shi mai girma chairman na ƙaramar hukuma. Muna godiya da wannan abu da aka yi mana na kawo wannan outreach a wannan asibiti. Abubuwan da Honorable Yarima Shettima yake yi a cikin wannan anguwa, gaskiya tsakani da Allah ba za mu iya faɗa ba.
Saboda mai duk sanda ya yi wani abu na alhairi sai ya ce kar a faɗa. Amma bari in gaya muku wani sirri da ba ku sani ba. A mai girma mai anguwan Shaba da sauran masu anguwanni, a Yarima Shatima yana cikin platform na anguwan Shaba. Wani lokaci idan kuka ga an yi wani abu an ce wai unknown an ba da wani tallafi a cikin wannan a platform din, sai aka ce wai wanda ya bada ya ce kar a ambaci sunan shi, to yau na ambaci sunan shi. Ina jin ba da daɗewa ba Honorable Yarima Shatima ya shigo masallaci ya yi sallah a unguwar Shaba. A take a wurin da masallaci da kwamitin masallacin ne ya ce kowa ana ɗanɗanawa. To don haka ga an ba masallaci 500,000, su ma kuma masallata saboda mai kar a dinga rafkanuwa da yawa, ita ma aka ba su a 500,000, inda ya zama naira miliyan 1. Kuma wannan kuɗin an ba da shi ba tare da bata lokaci ba. To don haka ni abin da zan yi kawai godiya ne, muna ƙara godiya. Kuma wa'annan abubuwan da kake yi ba a nan kawai kake yi ba, duk da kun ji an ce muna tare da chairman na capacity. Duk wanda ya ji a kalmar Turanci an ce capacity, to mu je mu duba dictionary Hausa, za mu san menene capacity yake a nufi. Sannan kuma ba wai a gunduma Shaba kawai ba, a'a, a Northern Nigeria ga baki ɗaya, a Northern Nigeria ga baki ɗaya, duk wani abin da ya taɓa ɗan arewa to fa sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Don haka muna godiya da wannan outreach da aka kawo mana, kuma muna ƙara kira gare ka, kar ka gaji. The more kake bayarwa, the more Allah yake mayar maka. The more kake badawa, the more Allah yake mayar maka. So on behalf of good people of Unguwan Shaba, muna godiya gare ka da team ɗinka gabaki ɗaya da irin wannan al'amari da kai mana Unguwar Shaba. Wassalamu alaikum.
Korafi na mutane, ba wani abu da za mu yi wa mutane ko za mu yi wa al'umma yanzu ba irin wannan abubuwa ba. To dangane da haka muna masa addu'a Allah Subhanahu wataala ya taimake shi kuma ya riko da hannayensa akan abubuwan da ya sa gaba. Kuma muna buƙatar ƙarin irin wannan abubuwa, kan ma a ce abun ya tsaya Unguwan Shaba kawai, ya bi dukkanin wards da ke cikin Kaduna North. Sannan banda wannan za mu yi requesting insha Allah ya ƙara dawowa. Duk abu da za mu yi, akwai iyayenmu mata, akwai uwanmu mata da suke gida, akwai sana'o'i da suke yi, gaskiya suna matuƙar buƙatar tallafi. To kuma wannan tallafi zai taimake su matuƙa gaya. Mu dai muna iya namu ƙoƙarin, to amma irin ku manya iyaye da ke cikin mu sai
Tsoro da sharri, Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da unguwan Shaba lafiya. Allah ka zaunar da Kaduna North lafiya. Allah ka zaunar da Kaduna State lafiya gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya gabaki ɗaya, ya yaye mana fitintunu da musibu da suka addabi wannan ƙasa tamu. Allah ka zaba mana shugabanni na ƙwarai waɗanda suke son mu ba wanda muke son su ba. Allah ka tabbatar mu da alkhairanka. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
Yan uwa, babban bako da ya zo wannan guri, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya.
Amin.
Tare da makarrabansa da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Allah kuma ya yawaita mana irin su a cikin al'umma mu gabaki ɗaya.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Al'umma suna taimaka marhaba mazan fama. Ka fito talakawa irin ka ai muke nema.
Ita a rayuwa gabaki ɗaya ba abin da za ka yi ba dan adam da ya wuce na farko a duba lafiyarsa, a taimaka masa wurin lafiyarsa. Duk wani abu da zai biyo baya, in ba lafiya ba ka iya yi na rayuwa gabaki ɗaya. So ina ganin shine dalilin da ya sa muka yi abin da muka yi. A yanda za mu iya bada gudunmawa muka fara a nan din, kuma muna ƙoƙari muga cewa mun isa wani wuraren, insha Allah za mu kai wannan gudunmawar.
Ka zamo icen gamji a daɗe ana sara.
Ga Yarima Jangwarzo.
Ko a ɓangaren wanka na sani fa za ka ɗara.
Mai capacity ya zo.
Ka wuce su kafi su ko a yanzu ma a kara.
Ga Yarima Jangwarzo.
Kainuwa da shan Allah ka fito muna yinka, mu ba za mu ɗau wani ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba mazan fama. Ka fito talakawa irin ka ai muke nema.
Ka iya ko ka saba, gaskiyar ka ta kai ka.
Ga Yarima Jangwarzo.
Addu'ar uwa baba suna ta ƙara kare ka.
Mai capacity ya zo.
Ka riƙe talakawa, ka hana su yin kuka.
Ga Yarima Jangwarzo.
Ku fa 'yan Kaduna, ku fito mu zaɓi ɗan gaske, ba fa zai butulce ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba mazan fama. Ka fito talakawa irin ka ai muke nema.
Gaskiya tana ƙaro daraja da makima.
Ga Yarima Jangwarzo.
Ka fito a sanata, kai kaɗai muke nema.
Mai capacity ya zo.
Ba shi hassada, ba shi faƙya shi kunji ɗan girma.
Ga Yarima Jangwarzo.
Darajar ka ta kai ka inda ma baka je ba, zo ka ƙarasa ɗan ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma suna taimaka marhaba mazan fama. Ka fito talakawa irin ka ai muke nema.
Ka wuce wa 'yan baki, ka karanta la haula.
Ga Yarima Jangwarzo.
Babu yanda za su yi maka tun da Rabbi ya ƙulla.
Mai capacity ya zo.
Mu muna tawassali da sunan ka ya Allah.
Ga Yarima Jangwarzo.
Sanya mai gida namu ya zama sanatan gobe, ba fa zai yi wasa ba.
Ga Yarima Jangwarzo.
Mai capacity ya zo.
Al'umma